Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon fannin namu na labaran wasanni, inda kuma kai tsaye za mu fara da gasar da ake fafatawa, wato Unity Cup at Rijiyar Zaki, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta New Star Rijiyar Zaki ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Alfindiki United da ci 1 mai ban haushi, kuma hakan ya bata damar tsallakawa wasan dab da ƙarshe, wato semi final. A wasannin sada zumunci kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta One Touch Rumfa sun doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Pillars da ci 1 mai ban haushi, yayin da FC Power ta rashin nasara da ci 3-1 a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gora United. Kai tsaye idan muka je yankin Dawakin Kudu, a gasar da suke fafatawa, Zogarawa Golden Star sun doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tsakuwa Pillars da ci 2-1. A hannu guda kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta dakatar da mai horarwa Coach Usman Abdallah na tsawon makonni 3. Wanda kuma hakan ya biyo bayan yadda ƙungiyar ta tashi wasa nema da nema da ita da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayelsa United a filin wasa na Sani Abacha da ke nan Kano. Sai dai fa ana ta cece kuce akan hakan, wanda wasu daga cikin al'umma suke ganin cewar ya kamata a dawo da shi bakin aiki, wasu kuma suke ganin fa a sallame shi kawai a kawo wani sabon mai horarwar. To amma ku me naku ra'ayin akan wannan? Mu haɗe a comment section.